Ni'ima ta ƙarin aure da Allah maɗaukin sarki ya masa. Yana da mata guda ɗaya, amma ya ce ya kamata ya canza ramin giya. Ya nuna wa wadda suke da mata ɗaɗɗaya cewa shi fa ba matsoraci ba ne, amma ranku ya ɓaci ku yi haƙuri, karatu ne ya kawo ni. Ban zo ɓata wa kowa rai ba, na zo ne in yi karatu. To duk mai mata ɗaya muna masa addu'a. Allah ya ƙara mishi zama su biyu. Ya ban ji amin da yawa ba. A kasa akwai wanda suna tsoron cewa amin saboda akwai abokanansa a nan, kar a je gida akai labari. Yau muna yammacin Asabar 17 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1445, wadda ya zo daidai da 30 ga watan 12 miladiya ta 2023. Shi wan ango ya bani matashiya da ya kamata in tattauna a kai. Ya ce wai iya maza kawai za a tara. Da haka na tattauna akan abubuwan da maza suke wa mata a zamantakewar aure. To amma sai na ga idan muka yi haka, kamar idan zan fita a nan zan samu ƙalubale da maza. Sai na ce bari in haɗa da su ma abubuwan da mata suke wa mazan koda kaɗan ne. Kuma sai in haɗa da abubuwan da mazan ke wa matan, matan ma wadda aka yi tarayya kai. Idan mun tattauna su, sai kuma mu ga wasu shawarwari ne dace mu bayar, me ke kawo haka, sannan mu ba da solutions. Fatan mu Allah ya taimake mu. Tashin mu a nan Allah ya sa gidanmu ya yi inganci. Abu na farko da ya kamata duk wani musulmi ya riƙe, ko wadda ba musulmi ba, matuƙar kana da aure, ka riƙe wannan. Babu gidan da ba a samun matsala a zamantakewar aure. Wannan kawai ka sa a ƙwaƙwalwarka. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. In yanzu yau gidanka babu matsala, to matsalar gobe tana zuwa. Idan yau kana cikin matsala a gidanka, to in Allah ya yarda gobe za ta warware. Yadda ka san rayuwa ba ta barin ɗan adam da jarrabawa, haka gidan aure yake. Tunda babu wanda ya auri mala'ikiya, ko babu wanda ya auri ma'asumiya. Ita ma ba ma'asumiya ba ce, kai ba ma'asumi ba ne, dole dole za a saba. Idan aka saba wa juna, an samu matsala. Idan ma ba a samu saba wa juna ba, Allah zai iya kawo jarrabawa da ya rantsuwa sai ya jarrabe mu. Haka kawai gama ta kunna maka wuta. A ta bala'i, akwai wani zunubanka da Allah ke so ya kankare maka ne. Kai ma wata ran ka ga abin da bai kai ya kawo ba ka kunna mata wuta. Akwai ta hikima ta Allah cikin haka, ba wai so muke abin ya faru ba. Amma malamai suna cewa babu wani gida da ake zamantakewa ta aure tsakanin mata da miji da zaka ce gidan nan babu matsala, ba a samu ko matsala, ko ba za a samu ba, to babu wannan gidan. Gidan wanda ya fi kowa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A gidan shi ma ana samun tirka-tirka. Wata rana Bilal ibn Abi Rabah ya kira sallah asubahi, sai manzo Allah bai fito ba. Yace as-salatu ya Rasulullah, lokacin sallah ta yayi ya ma'aikin Allah. Can Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fito. Sai ce mun dan samu saɓani da mamarku na Aisha, sai ta hana ni fitowa, muna ƙoƙarin mu warware matsalar, shi yasa ga dan samu jinkiri ban fito ba. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana samu. Wata rana na Aisha da na Hafsa suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam su fa zaman da suke a wannan gidan ayi wata biyu ba a hura wuta ba. Ba dan manzon Allah bayi da shi ba ne, sai dai duk abin da manzon Allah ke tarawa yana bayarwa ne, shi sa abincin gidan shi ke karewa da wuri. Suka ce ba za su yi wannan zaman ba. Manzon Allah ya ce to babu matsala, ba zan sauwaƙe muku, amma sai na kira iyayenku. Manzon Allah ya kira Sayyidina Abubakar Siddiq, ya kira Sayyidina Umar, ya ce ga abin da iyayenku suka ambata, wace shawara kuke ganin za ku ba su? Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar suka ce duk wanda ta fita a gidan manzon Allah ta sani ba gidan shi za ta koma ba. An gane? Kaga gidan manzon Allah ma kenan akan iya samun wasu abubuwa su zama unfavorable saboda wasu abubuwa da suka faru da rayuwa. Kamar yadda muka faɗa, gidan manzon Allah wani lokaci akan yi wata biyu ba a ɗaura abinci. Wadda kai ma idan kaga ta faru a gidanka, wata sunna ce da ta faru da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan ka riƙe wannan cewa babu gidan da za a rayu ba tare da an samu matsala ba, in yau ma ba matsalar, gobe matsalar na zuwa, to hankalinka sai ya kwanta. Matsaloli da malamai suka tara a littafansu daban-daban, insha Allah ta'ala za mu tattauna akan hanyoyi guda uku, matashiya guda uku. Matashiya ta farko su ne matsalolin da suke gidan auren.
Galibinsu wadda suka shafi maza. Abu na biyu, matashiya ta biyu ita ne abin da ya kamata kai namiji dole ka sani. In dai kana da mata, to ya zama dole sai ka sani. Abu na uku shine ya za a warware matsalolin. Matsala ta farko da malamai suka ambata yakan faru galibi a gidan ma'aurata shine rashin samun kyakkyawar jituwa tsakanin mata da mijin wajen bambance-bambancen ababen da suka shafi ɗabi'a da abin da take so ko abin da kake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa alarahu junudun mujannada. Manzo Allah ya ce mana zukata yadda ka san wasu rundunar sojoji suke. Idan suka yi tarayya kan abubuwan da suke so, to sai ga mata da miji suna ƙaunar juna, suna zaune lafiya. Idan aka samu saɓani wajen ita matan na son kaza, kai kuma baka so, ko kai baka so, ita tana so, to akan wannan abin ba za ku zauna lafiya ba. Duk rikici da kake gana gidan aure, in aka zo aka za ka samu mijin ya ce ni ba na son ƙazanta ne, ita kuma ƙazama ce. Ka kula matsala ta faru? Miji ya ce ni ba na son surutu, ita kuma ta zauna ko kuma ba ta sawa, ballantana full stop ta fara magana. Za ta yi ta ba da labari ca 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 ya ca ca, in ba a magana hankalinta ya tashi ta ce na zo ka sa ni a gaba ka mun shiru. Akwai abubuwan da idan aka samu bambance-bambance tsakanin mata da miji, miji na so, mace ba ta so, ko namiji baya so, mace tana so, za a samu matsala a gidan aure. Ya kamata mu riƙe wannan. Da wannan malamai suke cewa wannan na daga cikin hikimar da ya sa shari'ar musulunci ta sa manzo Allah ya ce mana mu auri mataye da suke son mu, muke son su. Idan kaga kana son mace tana son ka, abin da hadisin manzo Allah yake nuna maka shine akwai abubuwa da take so masu yawa wadda an yi sa'a kuma kai ma kana son su. Shi yasa ka ji kana son ta, ita ma take son ka. Duk da akan samu wasu abubuwan baka so tana so, kai kuma kana so ita ma bata so, akan samu irin wannan. Matsala ta farko shine dole namiji sai ya san cewa a zamantakewa na aure akwai abin da matar shi za ta na yi wadda ran shi baya so kuma ba zai iya canza ta ba, yayi haƙuri ita a haka. Kar ka zage ta kan wannan. Ayman Muzayyin yake cewa a cikin littafin sa dai magana akan abubuwan da maza suke so a wajen mata da wadda mata suke so a wajen maza. Yake cewa duk wani namiji a rayuwarsa ta duniya ya kamata ya gane wannan a ƙwaƙwalwarsa. Akwai wani abu a rayuwar matarka da baka isa ka canza shi ba. Kar ka zage ta akan shi, kar ka doke ta akan shi, kar ka ci mutunci ta akan shi, dan ba za ka iya canza ta ba, halitta ne a jikinta. Abu na biyu da ya kamata maza su fahimta game da mataye shine ittisalil jinsi. Abinda malamai suke cewa ya kamata namiji ya kiyaye wa matarsa darajarta da ƙimarta a babin zamansa a matsayinsa na namiji. Duk matar da ka aura, abubuwan da suke majors ne a rayuwa ana mata a gidansu. Ana ba ta abinci, ana mata makaranta, ana mata magani, duk ɗawainiyoyi ana mata. Abu ɗaya ne a gidanka akwai wadda a gidan iyayenta ba za ta same shi ba. Shine wannan mu'amalar auren, shine babban makasudin yin aure. Dole a zamantakewarka na aure, a matsayinka na namiji, ka dinga a dinga kiyaye kula da haƙƙin ita matar. In muka ce kula da haƙƙin ita mata, muna magana ne akan abin da zai faranta mata a matsayinta na ƴa mace. Duk da an ce tattauna ne dama akan abubuwan da maza suke wa mata wadda bai dace ba. Galibin maza idan suka zo mu'amalar aure da iyali, zaka samu yadda ka san dabba haka namiji ke mu'amalantar matarsa. Duk wanda almajiri ɗan uwanmu ya sana daga cikin matsaloli da muke fuskanta da mata. Abin da wani ya sani shine daga ya zo biyan buƙata ga matarsa, babu ɗan aike da musulunci ya ce mu tura, kawai zai biya buƙatarsa. A lokacin da kai ka saukar da abin da kake ganin ka saukar da shi buƙatar ka ta biya, ita kuma idan ba a samu wannan ɗan aiken ba, ita kuma ka tada mata fitina ne. Shi yasa a cikin littafin Tuhfatul Arus, Dr. Ahmad yake cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta karantar da mu a dinga wasa tsakanin mata da miji. Hakan nan a Garit Muhammad Sa'id a cikin littafinta Sirrul Nisa, sirrin mata zalla, take cewa likita ce kuma malama ce.
Musulma take cewa babu abin da mace take jin daɗin sa a babin mu'amala ta zamantakewar aure sama da a zama an mata ɗan aike, a aika mata wani ɗan saƙo da zai isar wa jikinta cewa akwai abin da yake so ya faru kafin abin da ake so ya faru ya faru. Maza da yawa suna cutar da mata kan wannan. Mata da yawa sukan yi complain, abin ba abin da za a faɗa a fili a nan ba ne, amma dai na san an fahimci karatun. Maza dole mu gyara. Akwai wata matsala da galibi maza muke fuskanta na cutar da mataye. Duk wanda ya auri bazawara, wala Allah idan bai kai matakin da ita take so ya kai mata ba, musamman a gidan da ta fito, zai ya san matar shi na fuskantar wannan matsalar. Misali shine tazarar lokaci da namiji yake ɗauka wajen biyan buƙatarsa, bayan wannan da kuma irin yadda ya kamata ya biya buƙatarsa da ita. Za a ga namiji ya auri bazawara, ya auri mace ta taɓa yin aure, sai a yi wata ɗaya sai auren ya mutu. Daga ya mutu sai a koma gefe ana zagin sa cewa baya iya riƙe aure, ko a ce ba ta iya zaman aure. Wani cutarwar namiji ne. Ƙarƙashin wannan malamai suka ce akwai al-ihtimam bil jism, akwai kula da jikinka a matsayinka na mutum. Yadda kake so matarka idan ka zo gida da daddare ka samu ta ma kwalliya, ta shafa na shafawa, ta goga na gogawa, ta mulka na mulkawa, duk abin da ya kamata makala ta makala don ka ganta fefes, to kai ma haka take so tana ganin ka. Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya ce yadda kuke da haƙƙi akan wannan matan su kyautata muku, haka su ma suke da haƙƙi ku kyautata musu. Kar ka cire kowa. Galibi mazan mu na arewa, kowa zaka samu yana ta tsinanniyar jallabiyarsa, wani ma ga ɗaya a wajen kakansa, wanda ta yi sifirin, ta yi sifirin, ta yi sifirin, sifirin ɗin har yana so ya zama wani abu daban. Wani kuma aka samu wata binjima yake da, sai a yi wata ɗaya ba a wanke ta ba. Idan an wanke ba a gogewa. Daga ya zo gida da hularsa, da kayansa, da agogonsa, da gogul ɗinsa, da takalminsa, sai yana zuwa gida abin da zai fara shine cire kayan ya ce miƙo min binjima ta ko miƙo min jallabiyata. Kai kuma ka ce ta ma kwalliya, ta ya za a zauna lafiya? Idan ta ƙi yin kwalliya ka zo ana ta kes da kai. Abdullahi dan Mas'udu idan zai shiga gidansa in ya dawo a kasuwa, sai ya tsaya a bakin ƙofar gida, ya nemi ruwa, ya jika hannunsa, ya wanke fuskarsa, ya wanke gemunsa, ya gyara kansa, ya taji, ya sa mai. A ce dan Mas'ud me yasa kake haka? Ya ce saboda ina so in ga matata ta mun kwalliya, ni ma shi sa nake mata kwalliya da in burge ta da so na ga ta burge ni. Ba ma yi. Ƙarƙashin wannan gabar, ga ƙazanta da maza muke wa mata. Idan ka ɗaga hamatarka, akwai abin da kai karan kanka mai hamatar baka son jinsa. Idan ka zo zaka tara da matarka, ka wuni a kasuwa kana ihu, ko ka wuni kana ta cece kuce da mutane. Idan ka zo kana so ka yi buƙata da matarka, akwai buƙatar za a sumbanci juna, akwai buƙatar za a yi abubuwa da yawa da baki. Watan idan ka kawo bakinka haƙuri take saboda ta ma biyayya, amma ba haka take son jin bakin naka ko baka isa a maka gyara ba, sai ka hauta da bala'i. Hamatarka tana fitar da wani yanayin nata daban, matsi matsinka na fitar da nasu daban, bakinka na fitar da nasu daban. Wata matar idan ana sanyi, idan mijinta suka shiga bargo, idan ya ja bargo, abin da ke ƙarƙashin ƙafarsa na faso shi yake mai da bargon baya, kuma ba za a masa gyara ba. Ba ina cewa dukkan maza ba, amma idan ka san mun faɗi matsalolinka sai mu taimaka din mu gyara. Dole mu kula da kwalliyanmu. Idan kana za ka fita kasuwa ƙarfe 10, kamata ka shirya ƙarfe 9. Gadiji Muhammad Sa'id mace ce take cewa akwai abin da mace take so kawai ta gani a wajen mijinta, shine ta ga mijinta yayi wani abu don ita. Kawai ka yi kwalliya ka zauna, ka ce wa matarka wannan kwalliyar taki ce, kuma kasuwa za ka fita anjima, Allah sarki bayan Allah basu da wayo, sai ta fara dariya ce Allah wallahi dan ke na yi, ce na gode, shikenan ka ci ta da yaƙi. Mata very simple to mold, suna da sauƙin sarrafawa. Idan ka iya bakinka sai ka zauna da su lafiya. Idan ka da a kasuwa ta za ta cire ma hula, ka ce bari mun hulata. Yau ba zan cire kayan nan ba sai ƙarfe 11, saboda so nake ki kalli kwalliyata. Ƴan layi ma sai kalla balanta nake kamun ma tarin ƙara feffesawa. Yadda kake so matarka idan za ku kwanta da daddare a gado, Za a kwana zuwa da safe, za ta sa humra a hamata, ta sa fauda mai ƙanshi a hamata, kai ma ka samu ɗan wani roll up ɗinka ko ɗan wani turarenka, deodorant ɗinka, ka ɗan feffesa ta yadda idan ka ɗan jawo iyalinka ka ɗaura ta akan hannunka nan, ba za ta rufe hanci ta gagara numfashi ba, dan tana jin ƙanshi kamar da kake jin ƙanshi. Haƙƙi ne gare mu. Matsala ta uku da maza suke wa mata, wanda kuma a zamanin ne ya fiye faruwa, shi ya ɗaura wa mata mas'uliyyar da Allah bai ɗaura musu ba. Mun sani akwai jarrabawa, ta zo ta samu kowa, abinci ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada, amma ka sani Allah maɗaukin sarki ya ɗaura maka ɗaukan ɗawainiyar matarka ne duka. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Da a ce mace na fita ta yi ƙwadago ta kato da kai ta daɗe ne, amma an ce ka zama namiji ne saboda kai kake fita ka yi ƙwadago ka kawo abincin da zaka bata. Shi yasa Allah ya ce bima anfaqu min amwalihim. Amma yanzu an zo lokacin da maza ke matse mata, dole dole mata ya sun taya maza riƙe gida. Wani kuma mugunta na da abin da zai riƙe gidansa, amma sai ya sa matar shi ta taya shi riƙewa. Ba da lokacin ba da misalai barjak, amma wani yau ya samu matar shi tana aiki, da gangan sai ya saka mata wani abun, ya ce a to duka yaran ba namu ba ne, ai ya kamata ina wani abu ke ma kina wani abu. Matse mata ne. Da haka Allah madaukin sarki ya tsara. Hadisi na Ali bin Abi Talib, lokacin da manzo Allah ya bashi auren Nana Fatima, manzo Allah sai ya ce ya Aliyu gashi na baka ita, me zaka ba da na sadaki? Ya ce ya manzo Allah ban da komai. Sai manzo Allah ya ce ina wannan silken naka? Sai ya ce ya manzo Allah yana ne. Ya ce je ka kawo shi, naka shi a matsayin sadaki. Manzo Allah ya karɓa a matsayin sadaki, aka hada kayan Nana Fatima aka kai ta gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Manzo Allah sai ya ce kai ka fita ka nemo muku abin da za ku dinga ci yau da gobe, ita kuma ta tsaya ta kula da al'amuran cikin gida. Shi yasa Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Allah ya ce mata ku zauna a gida, ku kuna tare yaƙin cikin gida ne, namiji a bashi ya je waje fafata ya nemo abin da za a ci. Da haka yanzu maza sukan matse mata wajen dole dole sai mace ta sa hannu a riƙe gida da ita. Allah bai ɗora mata idan ta yi a babin ihsani, wannan babu laifi, kyautatawa ne, amma kada a tirsasa mata dole idan akwai yadda za a yi. Abu na huɗu, akan samu rigima da mata kamar yadda na faɗi na maza guda uku, wannan kuma ya shafi mata. Su kuma mata daga sun ga lokacin da mijinsu yake da abun duniya, za su zauna da shi tsakani da Allah, ana masa biyayya, ana masa ladabi, ana masa gaisuwa ta musamman. Daga Allah ya kawo masa jarrabawa, shi kenan sai a butulce masa. Idan ta tashi ba za ta gaishe shi ba, idan ya nemi ta yi masa abu ba za ta yi ba. Wannan na daga cikin abin da ya sa shi kuma namiji yake retaliating back. Da lokacin da yake da shi tana masa, yanzu ta daina saboda Allah ya jarabe shi da babu, sai ga namiji ya fara mai da martani. Idan ya tashi kuma sai ya mai da martani sama da laifin da ta masa. Allah ya ce wa in aqabtum fa'aqibu mithla ma uqibtum bih wa la in sabartum law khairul lisabirin. In mace ta maka abu, tana maka butulci, in ka rama babu laifi, amma kuma ka tsaya iya matakin abin da ta maka, kada ka ƙetara ka wuce gona da iri. Na biyar, akan samu matsala da maza wajen tirsasawa mata a babin abin da ya shafi tarbiyyar yara. A tsakani da Allah, malaman tarbiyya suka ci almurabbil awwal, mai tarbiyyar yaro na farko shine Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, mai renon dukkan halittu. Almurabbi thani, mai tarbiyya na biyu malamai suka ce ita ce uwa. Almurabbi thalis, mai tarbiyya na uku shine uba. Almurabbi rabi', mai tarbiyya na huɗu shine society. Almurabbi khamis, mai tarbiyya na maza. Abin da muka sani galibi, duk wata ɗawainiya da ya shafi tarbiyyar yara mun ɗauka mun bar wa iyaye mata. Duk abin da ta sai a ce to ai laifinki ne, to ai ke ce baki wa yaran kaza ba, to ai laifinki ne, to ai laifinki ne. Ka tsaya ka gani kai a matsayinka na uba, wace irin gudunmawa za ka iya bayar wajen tarbiyyar 'ya'yanku? Allah maɗaukin sarki ya ba ku yaran nan tare, ba ita kaɗai ta haifa ba, kuma ba kai kaɗai ka haifa ba, ku biyu ka haɗu ka haifa. Shi yasa kake ganin lokacin da ake kawo maka yarinya gida ba a kawo ta da ciki. Za a kawo yarinya, in aka kawo maka da ciki zaka ce akwai matsala. Wannan cikin da ta samu ba a ruwan gida, ba a randa gidanka ta sha ba, kai ka zama sanadin samun wannan cikin. To tunda Allah ya sa ku biyu ka haifi wayannan yaran, wallahi Billahi tallahi ku biyu Allah zai tambaye ku. Shi yasa manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah ya ce dukkan ku masu kiwo ne, mazan ku da matan ku, kuma Allah sai ya tambaye ku akan abin da ya baku na kiwo. Ƴaƴanmu amana ce a hannunmu, kuma Allah sai ya tambaye mu gobe kiyama ya muka yi da tarbiyyar wayannan yaran. Ba iya uwa Allah zai tambaya ba, zai tambaye ni ni uba, zai tambaye ka kai uba, zai tambayi uwa. Bai kamata mu tattare tarbiyya gaba ɗaya mu bar wa iyaye mata ba. Part ɗinka kai playing role ɗinka, ita ma ta yi playing role ɗinta. Ka dinga bibiyar yaya yaranka suke. Shi yasa wani mai hikima yake cewa duk uba mai hankali yakan zo gida a lokacin da matar shi bata yi tsammanin zai zo gida ba. Aka ce mai amfani haka, ya ce don ya gane yaya uwar ke tarbiyyar 'ya'yansa. Ka fita aiki baka dawowa sai ƙarfe 9 dare, wata rana ka dawo ƙarfe 4. Ta ce mai gida lafiya, ka ce lafiya ƙalau wallahi yau mun gama aiki da wuri ne. Ina ya da za ka gane. In yaranka suna da peer groups mara kyau za ka gane. Idan tana koya yaranka wasu ɗabi'a za ka gane. Idan ba ta kula da yaranka za ka gane. Wannan haƙƙi ne dole dole sai ka sauke. Ba abin da za ka jingina mace ka dinga bala'i da ita ba ne. Sannan abu na shida, ina daga cikin abin da muke matse mata da shi shine rashin taimaka musu a gida. Idan namiji ya tashi daga safe 6 har ƙarfe 10 dare kafin a gama abin da za a yi a kwanta, shi abin da ya sani shine matarsa gaba ɗaya ta za ta yi. Wannan ba shi ba ne rayuwar gidan manzon Allah ba. Duk da malamai suka ce babu ihsan ne ba wajibi ba ne. An tambaye na Aisha, aka ce wai ya ɗabi'an manzon Allah take dina gida? Tace kana fi mihnati ahlihi, manzon Allah yana cikin taimakon iyalan gidansa. Dan wani tsinci abu manzon Allah zai tsince, dan wani fifita wuta manzon Allah zai fifita, dan wani dan gyaggyara manzon Allah zai gyaggyara mata. Daga an kira sallah sai sauri ya fita masallaci. Da haka na daga cikin abin da mata suke jin daɗin sa. Yau an daina cin shinkafa mara tsakuwa ko saboda wasu abubuwa da suka faffaru. Idan ka siyo shinkafa mai tsakuwa, ce ne mata kawo ki zube mana a tirin taya ki tsincewa. Tana tsincewa kana tsincewa, kuna hira cikin minti 30 sai ga kun gama. Idan tana wani aikin taya ta wani aikin. Ku yi haƙuri duk iyayen da suke da yara suke makaranta. Matanmu suna fama. Mace za ta tashi ƙarfe 6 ko ƙarfe 5 na asuba ko ƙarfe 4 na asuba. Ita za ta shirya ruwan wankan yara, ita za ta dafa abincin makarantar yara, ita za duk wani ɗawainiya, kai ma za ka fita aiki duk yana kanka, kuma ba za ka taimaka mata da komai, kuma ta yi latti ka mata masifa. Wannan rashin adalci ne wannan. Ita kaɗai ce, baka siya mata gas kuka ba, ka bata da mukubur. Mukubur ɗin nan ƙwaya ɗaya ne a gidan ko ƙwaya biyu. In ta hura guda biyu, ka mata faɗa za ta bata gawayi. Idan ta hura guda ɗaya, ka ce yara sun yi latti, kai ka yi latti, ka ce ta sa ka latti. Tana tare nan kana buɗe mata nan. Ƴan uwa mu dinga tausaya bayan Allah nan mana. Ya kamata idan aka ga abu na reoccurring, ka tambaye ta ni me yasa kike sa yaran da suke latti ne? Ta ce mai gida mukubur ɗin ƙwaya ɗaya ne, gawayin ne ba yi da kyau. Ka ba ta uzuri, ka ce to bari a siyo wani a ƙara. Amma wani idan yanzu mace ta gaya masa abin da yasa zai ce ƙarya ne kawai lalacin ki ne. Akwai matar da wallahi azim ƙarfe 3 take tashi na asuba, kuma haka yaranta sai sun yi latti saboda abin ya fi ƙarfinta. Kuma haka mijinta har marinta yake yi. In yaransa suka latti a makaranta har dukanta yake yi. In zan samu ku wani audio ku ji shi, wallahi za ku zubar da hawaye. Akan abin da bai kai ya ka ba, namiji zai fara dukan mace sai an zo an karɓe ta. Ƴan uwa mu dinga tausaya bayan Allah nan. Abu na bakwai daga cikin abin da mata suke shan wahala yanzu a hannunmu da shi shine wannan wayar ta zanto mana fitina. Galibin maza idan suka shiga gida a yanzu, imma yana Facebook, imma yana TikTok, imma yana Instagram, imma yana WhatsApp, wayarsa ta fi masa matarsa. Idan yana gida awa 1 kan ya kwanta ko awa 2 kan ya kwanta, awa 1 da minti 30 yana tattaunawa ne da wayarsa. Matar shi bai da lokacinta, babu lokacin su hira, wayarsa ta fi masa matarsa. Mace tana so ta gaya maka baka ce ki faɗa da ina jinki, kana WhatsApp ko kana chatting da wata ko kana kalle-kalle a Facebook ko wani abu haka, wayarka ta fi maka matarka. Wallahi yana damun matanmu. Ba ma ba su lokacin da za mu zauna da su mu yi hira, mu zauna da su su faɗa mana matsalolinsu, mu zauna da su mu yi shawara, duk ba mu da wannan. Wayar mu ce kawai matsalar mu. Waya ta zama mana yanzu fitina a gidan aure. Kuma su ma mata suna da wannan matsalar. Wani abin da ya sani shine idan matar ta dawo, ita wayarta a hannunta, shi ma wayarsa a hannunsa. Abu na tara da ya kamata mu gane shine rashin fahimtar su matan.
Ƴan'uwa, wannan gaba tana da muhimmanci. Me nake nufi da rashin fahimtar mata? Akwai abin da malamai suka ce ba duk abin da mace ta maka ba ne idan ba sai zaka mata faɗa akai ba, shi ba daidai ba ne. Matarka ta yi wani abin da bata saba yi ba. Wannan abin ka ɗauke shi a matsayin laifi. Malamai suka ce ba faɗa zaka mata ba. Shi yasa Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna. Allah ya ce matan da kuke jin tsoron za su muku tawaye, sai Allah ya ce fa'izuhunna. Ka zo ita ka mata wa'azi. Ce ni kam baiwar Allah ko maman wani, ko idan kana da soyayya sai habibti, habibiya, rabin zuciyata, amalanken raina, tauraruwar raina, duk kana faɗa. Duk kana faɗa. In kana faɗa sai ka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Nana Aisha, ya Aish. Annabi baya kiran Aisha da sunanta. Shi yasa malamai suke cewa na da gaskiya abin da yake burgewa. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa daga cikin abin da mace take so daga an ɓoye sunanta. Annabin zai kira shi ya ce ya Aish, ba zai ce Aisha, tawul marbuta da annabi zai cire. Sai ya ce Aish, tace sai ji wani daɗi a raina. Amma kai ka auri mace, idan kana buƙatar ruwa, Talatu haka za ta ansa ta zo. Ita kuma tana nauyin ta kira sunanka. Idan ba za ka yi sa mata sunan soyayya ba, to ka ce mata maman Muhammad, maman Walid, maman wani, ai da daɗi ko? Ka ɗan kwaskwara sunan. Idan mace ta maka abu, malamai suka ce ka kira ta. Ku zauna, ka tambaye ta, wani na mance na ga wani abu sabo ya faru a gidan nan wadda ban saba ganin shi ba. Ko mai hikimar sa, ka ba ta dama ta ma bayani. Wato, barin ba ku wani password. Bara ce zan bayar, kyauta kuma. Eh, zan ba da wata bara kyauta. Duk wani wanda yake da mata ya kalli abin da zan faɗa yanzu. An fi cin nasara wajen gyara mace ta fuskar binta a hankali akan cin nasara ta fuskar yi mata bala'i. Mai hankali zai fahimce ni. Lokacin da matarka ta ma laifi, Muhammad Usaimin ya ce idan ka kira ta a cikin littafin Fatawa Nisa da aka shi ta Ibn Baz, ya ce idan ka kira matarka akwai ayar da ya kamata ka tuna za ka mata faɗa. Allah kullu yana gaya mana tsakanin mata da miji, wala tansawul fadla bainakum. Allah ce kar ku manta falala fa tsakaninku. Jiyan nan ta ma girki, jiyan nan ta ma wanka, jiyan nan ta shafa ma mai, jiyan nan ta fesa ma turare, jiyan nan ta ma kaza, yau sai bata yi ba. Kamata idan biyan bashi ne, in jiya ta ma alkhairi yau ta ma shari'a yi 1-1, bai kamata ka yi magana ba. Goban ta sake, ya ce sai ka kira ta, sai ka ce wallahi kina da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya miki falala mai yawan gaske. Kina mun kaza, kina mun kaza, kina mun kaza. Usaimin ya ce da kanta za ta fara tunanin mai gida idan akwai laifin da ka san ina maka gaya min dan na gyara. Bata buɗe ƙofa ba? Wallahi ga da za ta fi saurin gyarawa. In ka fiye mata bala'i tun ba ta ramawa za ta fara. Galibi mata mu kai su zuwa bango suka fara zagin mu. Ka kula, duk kesin aure da aka gayyace ka aka ce mace ta yi zagi, mijin ne fara zagin. Duk fitsara ta bata farawa. Yau ya zage ta, ta yi shiru. Gobe ya zage ta, ta yi shiru. Gata ya zage ta, ta yi shiru. Wata ran za ta fara cewa ka daina zagi na. To wallahi ka daina. Ka daina zagi na, wallahi ka daina. Kaga wannan umarnin? Ka bi shi. Wata ran idan ka ce mata uwarki za ta ce ba uwata ba, sai dai uwarwa za ta ce in ka tambaye ta me Kirfi, za ta ce amma dai ai ka san ba salatin annabi nake yi ba ko me take gaya maka? Ta rama. In ka zage ta, wallahi idan baka daina ba wata ran zaka zage ta rama. Girma ya faɗi. Manzo Allah ya ga sibabul muslimi fusuq, zagi musulmi fasikanci ne. Idan abu ya faru tsakanin miji da mata, ana so a samu tafahum. Ka kira ta ku zauna a cikin nutsuwa, ka tambaye ta, ta maka bayani. Idan kai ne ka mata laifi, ta tambaye ka, ka mata bayani. Malamai suka ce na daga cikin abin da yake jawo matsi da maza suke wa mata shine tsananin kishi da Allah ya mana.
Idan namiji zai ƙara aure, za ga matar shi ta tada hankali. To wallahi bari ku ji. Ana ta bala'i da ita, tana yaji ana dawo da ita. Ai kishin su wasa ne. Inda yanzu a ce yau ni za a wa kishiya. Ka gani? In aka ce ni yau matata za ta min kishiya, ai garin nan ya mana kaɗan ai. Wallahi malam. Mun fi su kishi. Haka Allah ya yi mu. Shi yasa manzo Allah ya ce kuna mamakin ghiratu Sa'ad, kishin Sa'ad. Manzo Allah ya ce ai Sa'ad na fi Sa'ad kishi, kuma Allah ya fi ni kishi. Maza sun fi mata kishi. Amma ba a yadda wannan kishin naka ya zan kuma ka takure iyalinka ba. Akwai wadda matarsa, baban matarsa ba zai zo gidansa ba, ƙanin matarsa ba zai zo gidansa ba, kuma babu wani aibi, babu wani illa. Matar shi tana rayuwa ne da kasan mayya ita kadai a gida. Ba ta da abokin hira, ba ta da abokin tattaunawa, shi kuma baya zama tana da ita. In zai fita ya kulle ta ta waje, in ma ya batta a gidan to ya hana ta mu'amala da kowa. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata suna shiga. Hadisai barjak, ba sai mun ta kawo misali ba saboda ƙarancin lokaci. Amma idan ga mace za ta bata ma tarbiyyar gidanka, babu laifi ka hana. Ko kanin matarka zai bata ma tarbiyyar gidanka, babu laifi ka hana. Abu na 13 da yake ja mana matsala, wani abu mu muka ja a kanmu kuma sai mu maida shi kan mata. A dan yi haƙuri, a yi haƙuri. Ina so zan faɗa mai muhimmanci, ina ji an yi magana sai in manta. Yanzu abin da zan faɗa ga na manta. Kuma yana da muhimmanci. Abin da nake nufi da akwai abin da ya kamata mu gane, wadda ba laifin mata ba ne, laifin mu ne. Mace ta ce ba ta son ka, kai kuma sai ka ce sai ka aure ta, sai ka aure ta, a ba ta son ka. Wadda annabi ya ce ma ka auri wadda yanke wani wadudal waluda, ka auri wadda take son kake son ta, ka tsallake umarnin manzon Allah, ka aure ta dan tana da kyau, ba ta son ka, sai ta ki ma biyayya, sai ka azabtar da ita, ka zalunce ta. Na daga cikin abin da yake sa maza suke zaluntar mata shine ka aure ta ba ta son ka, ta ma rashin kunya kuma ka zalunce ta. Wallahi ba laifinta ba ne. Shi so Allah ne yake sa a zuciya. Sannan malamai suka ce kuma akwai abin da kana son mace tana son ka, amma laifin wani sai sa ka tsane ta. Zalunci ne. Bari mu ba mu misali. Yau dai gashi ana aure. Akwai dangin maza, haka ne ba? Akwai danginka, akwai dangin yarinya. Mu a ƙasar Hausa, akan langan tuwo auren nan ba sa ba sai a samu damuwa. Na ga auren da ya mutu akan langan tuwo da ake kai uba. Muka zauna da baban mamar yarinyan, na yi ta mata ruwan aya da hadisi, ta ce malam ka gama? Na ce na gama. Ta ce to ba za a yi ba. Na ce na gode. Sai tana ji na ashe ta maida ɗan iska ne. Tana ji na ina ta bayani fa. Sai da na gama na auka ta nutsu ta ɗauka. Ta ce malam ka gama? Na ce na ga. Ce to malam ba za a yi ba. Na ce yanzu me yake nufi? Ta ce malam yau aka yi auren. Na ce yau aka yi. An raka, za a raka ango? Na ce. Ta ce malam auren nan sai an kashe shi. Ba ka mana langa ba. Ashe ban sani ba. Yakin ashe double face ne. Yadda ka san tsarin, yadda ka san wani plan suka yi. Mamar yarinyar na fita a gidana, uwar yaron ta shigo. Na ce hala kun haɗa a hanya ko? Ta ce da wa? Na ce a to shikenan. Ashe Allah ya taimake ni ba su haɗu ba, ta bi ta ita biyu ta nan. Sai na ce me ya kawo ki? Ta ce malam auren nan ne yau ɗana sai ya saki yarinyar nan. Na ce me ya faru? Ta ce ƴan uwan matar sun rena mun wayo. Na ce wani reni suka miki? Sai ta buɗe leda ta ce kaga langantu aka kamun langa daban murfi daban, ai reni ne. Na ce akan wannan za ku hana yara zaman aure? Ta ce tun da suka fara rena ni yassu ma za ta yarda haka ba za a yi zaman auren nan ba. Yanzu idan misali mamarka ta tsani matarka saboda wannan abin da dangi ne a sama suka yi, kana son ta tana son ka, amma mamarka ta tsani yarinyar saboda wannan abin da aka musu a dangin matar, sai ka ga namijin ya je na hucewa akan yarinyar dan uwarsa ba ta son ta. Me laifinta? Wala taziru waziratun wizra ukhra wa laysa lisani illa ma sa'a. Allah ya ce laifin wani bai kamata ya shafi wani ba. Idan har kai da matar kuna zaune lafiya, iyayenku za su ja muku matsala, ku cire su a lissafin auren. Ka kai zumunci ga mamarka, kai kyautata mata, duk abin da Allah ya ce ka mata ka mata.
Lakum dinukum waliya din. Gidanka daban, gidan mamarka daban. Shari'a bata yadda uwa ta ce ka saki ya babu gaira babu dalili ba. Aure fa ibada ne, ba mu'amala bace, ibada ne. Abu na 14 da yake damun mata a gidan aure shine maza suna abu mata ba sa sani. Eh, ku yi haƙuri. Wato in nace maza suna abu mata ba sa sani, ba ina nufin duk abin da zaka yi ka zo ka zube matarka ba, a'a, ba wannan ba. Akwai wanda zaka ga idan ya samu matar shi ba ta ganewa, in bai da shi matar shi ba ta ganewa. Bari mu ba ku wani misali guda ɗaya mu wuce. Akwai matar da take da wani imani tabbatacce, niƙa take yi, niƙa da inji, sai ya zama mijinta mai ƙaramin ƙarfi ne. In ya je kasuwa ya dawo, sai ta ce masa, mai gida an ɗan samu? Sai ya ce na ɗan samu. Sai to Allah ya taimake mu, nawa aka samu? Sai ya ɗauki abin da yake cikin aljihunsa gaba ɗaya sai ya miƙa mata. Matar saboda imani sai ta ce to ga 100, ai gobe za ka hau mota ka koma, sauran zan cika. Wata ran 200 yake bata, babu shinkafa, babu gari, babu komai, ita za ta yi. Ta ce ai duka yayanmu ne, rufin asirinmu ne. Bari ku ji abin da ya faru. Wannan labarin mijin ne yake gaya min. Ashe yana samu kuɗi. In ya zo, yana zuwa, abin da yake fara shine sai ya wuce bayan gida. Ce na shigo ina jin fitsari, bari in kama ruwa, sai ya wuce bayan gida. Ashe shiga yake bayan gida ya irga kuɗin sosai, sai sa aljihun shi na akwai gajeren wando a ciki, sai sa aljihun shi na ciki, sai aje ɗan 500, ɗan 1000 a sama. Rana ɗaya ya shigo gidan, ka san Allah baya bacci, Allah baya zalunci. Ya shigo gidan, mata tana ɗaki, ba ta san mai gidan ya shigo ba. Ita a yana zuwa yadda ya saba, sabo turken wawa, kawai sai ya ɗauki buta ya shiga bayan gidan ya ɗaga kuɗi. Ƙofar bayan gidan, ƙofar katako da ake ɗan tura ɗin nan ne. Ita kuma fitsari ya koro ta. Tana zuwa da ta tura ƙofar bayan gidan, sai ta ga mutum yana fafat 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 da yan dubu dubu. Dattijo, ka ji mutanenmu ba? Eh. Ta ce ayye mai gida, ashe kana bayan gidan ban kula ba. Ya ce eh fa wallahi fitsari ne matsayin. Ta ce dama kullum da fitsari kake zuwa. Daga wannan bata ƙara cewa komai ba. Dan Allah yanzu wannan da yake tauye ta yake hana ta haƙƙi, bai zalunce ta ba? Ya zalunce ta. Maza ne suke wannan aikin. In ka ga mace tana ɗan yin wani abu, sai ka zalunce ta. Lokacin ku yayi? To bari mu faɗi solutions. Da na so in gaya muku wallahi ɗai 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 har 25. Amma Malam Harun ya ce min wai in yi shiru, na ce to bari in yi shiru. Amma in faɗi solutions, bari in tsallake sauran. Akwai must know, akwai abin da nake so dole din maza su sani. Guda huɗu ne, sai na faɗa kamar shiru. Na farko shine, na faɗa tun farko, ka riƙe cewa babu gidan auren da babu matsala. Me yake sa ka fahimci wannan? Annabi ya gaya maka, la yafruk mu'minun mu'mina. Ya ce mu'mini ya kyari mumina. In ka ƙi wasu ɗabi'unta, annabi ya ce ka duba wasu masu kyau sai ka yarda da su. Kawai ka riƙe matarka. Tana tsakanin janahain, tana da kyawawa, tana da munana. Ka kawar da kai daga munanan idan har munanan su ne kaɗan. Ka yi ƙoƙarin amfanuwa da kyawawan don ku yi addini. Wannan ya kamata duk wani namiji ya sani. Sannan abu na biyu da ya kamata kowanne namiji ya sani shine, ba zai taɓa yiwuwa ka ce matarka sai ta maka 100% ba don kai ma ba ka mata 100%. Idan duk abin da kake so ita za ta ma kaza, ita za ta ma kaza, duk sai ka lissafa, to kai ma a lissafa duk abin da take so za ka iya mata, ba za ka iya ba. Ka haƙura da wanda ka samu, ta haƙura da wanda ta samu. Dole namiji ya san wannan kawai. Akwai abin da ba zan iya wa matata ba, to ni ma in yi haƙuri da abin da kawai ba za ta iya ba. Mu rayu a haka, a tura a je har lahira a haka. In aka je aljanna duk babu wannan matsalar. Abu na uku, idan matsala ta faru a gida, a yi sauri wajen warware ta, kar a bari ta yi nisa. Shi yasa malamai suke cewa conflict resolution, rigima in ta faru, ana so a warware rikicin ne a matakin farko tsakanin mai rigimar da wanda suke rigimar. Kai da matarka ku zauna ku warware, yafi da kawo third party. Introducing third party a cikin matsalan aure yana da alkhairi, amma kuma sanin asirinka ne. Ku riƙe wannan, duk wanda ya zo ma sulhu a gidanka, kowaye ya san asirinka da da ba wanda ya sani daga kai sai matarka.
Lokacin da kuka sulhunta, ko baban matan ne, ko babanka ne, ko alwalinka ne, ko wakilinka ne, kun shirya kuna zaune lafiya, kuna shan shayi, kuna "I love, I love", suna can su kuma suna kallon ku da bakin tona kanka asiri ne. Ya kamata ka san wannan. Duk matsala idan bata fi ƙarfinka ba, ka warware ta tsakanin kai da matarka. Amma shari'a ta ba da dama idan ya gagara a kawo third party. Shi yasa Allah ya ce fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islam yuwaffiqillahu bainahuma. Wannan sai in ya gagara. Solutions guda biyar. Abu na farko, idan kana so gidanka ya zauna lafiya, kai namiji ka zama namiji, ka zama mai cikakken haƙuri. Abin da ya kamata ka yi magana ma, in lokacin magana bai ba, ka yi shiru. Wannan shine solution na fari. Ba za na rigima a gidanka ba. Solution na biyu shine ka zama mai gaskiya tsakaninka da matarka. Babu abin da yake sa mace ta rena namiji irin ƙarya. Shari'a ta ba mu dama mu musu ƙarya, amma ƙaryar da shari'a ta ba da iyakarsa, ba dukkan ƙarya ba. Kana kasuwa a Monday Market, kana wajen 'yan blouse, ko wajen masu man shafe-shafe, ko kana wajen masu sai da kayan gwalagwalai. Ka auri wata matarka a irin sifar da Allah ya halicce ta da ita. Kun gane karatun? A ba gane ba. Kun gane? Yawwa. Ba za mu ce mace mummuna ba yi. Sai mu ce sifar da Allah ya halicce ta da ita. Wane ne sifar ta? Idan ka dawo gida, shari'a ta baka dama ka faranta mata rai, sai ka ce mata, kin ga kayan blouse nake siyarwa? Matan da suka yi shagona da shagon makwabcina a Monday Market sun kai mata 1000. Amma wani abin mamaki, ni dai ido na wannan bai gane min wadda ta kai min ke kyau ba. Ai ta mata san ƙarya ne. Eh mana. To ba irin wannan muke faɗa ba, irin wannan ƙaryar kawai ka ta sa giya kana canza ramin giya ba matsala. Amma kar ka yadda matarka take tuhumar ka da kana mata ƙarya. Auren ku ba zai taɓa yin ƙarko ba. Lokacin neman aure, abin da baka da shi ka ce baka da shi. Kai, abin da matakin kan ma kar ka nuna mata ya kai, sai ta zo gida ta sha mamaki. Kafin ka auri mace, duk abin da kai da shi ka gaya mata, in ta wata gade yana ka za ta yi. Amma idan za mu yi aure, za mu tawa mace ƙarya. Idan na aure ki, insha Allahu ta'ala, kullum da sai mun sha shawarma. Da safe za mu karya da kaza. Ni kajin ma ina ganin ya kamata mu dinga nemo kaza gwangwan irin da ake dawo daga Ingila, daga Amurka. Ana ban san bai ba a Borno ko ana siyarwa. Na san dai a Kano a Shoprite akwai. Ba damuwa, zan dinga ba da wani aka miki a Shoprite. Kai ka ji makaryaci. Ta ina za ka kawo a Shoprite? Kar ka wa mace ƙarya. Ka fito mata a kalanka na mutum. In za ta aure ka, ta aure ka a hakanka. Ka riƙe wani abu. Inna kullu shay khalaqnahu bi qadar. Idan Allah ya kaddara mata shugaban ƙasa zaka aura, a DP-nka zaka sa ko a hotonka zaka sa a Facebook, tana wucewa ta ganka ta ce in ba kai ba sai dai a mutu, wallahi sai an baka ita. In ya so ka zo ka sha wahala kai kadai. Na ƙarshe, ana so idan za a warware matsala a gidan aure, a warware ta strategically, kenan ta hanyar strategies. Akwai matsalar da a hikima ake warware ta. Zan ba da misali guda ɗaya. Wata mata na so ɗanta shan sigari. Kuna ji na? Ɗanta ya take so tana shan sigari. Ta yi, ta yi, ta yi shan sigari ya kasa. Ita ma abin ya fi ƙarfinta. Rana ɗaya sai uwar ta yi hikima. Sai ta zuba masa abinci a murfin kwano da ake zuba wa kaji abinci. Da ya zo ya ce mata, mama, wa ya zuba min abinci a kwanon zuba wa kaji abinci? Ta ce ni ce. Sai ya ce, mama, dalili? Sai ta ce, wallahi babu abin da na kyamata a rayuwata irin sigari. Shi yasa nake ganin wanda in dinga zuba maka abinci abin da mu ba za mu na iya cin abinci a ciki ba. Amma faɗa, amma faɗa ka ƙi ji, amma daga yau wannan shine kwanon zuba abincinka. Yaron ya ce, mama, in dai har zaki kwatanta ni da kaza, saboda wannan abin da nake na yi alƙawarin na daina. Yanzu ana akwai yaƙi, akwai faɗa? Ba faɗa. Ana so ka dinga amfani da tactics. Matsayi da manzo Allah ya warware, galibin su zaka samu annabi ya warware su ne a hikima da dabaru da hanyoyi na sauƙi da limana. Haka ake so mu dinga warware matsalolinmu na gidan aure ba da yaƙi ba. Sai ga gidan aurenka ya zauna lafiya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, muna fatan Allah ya mana tarin lada ciki. Wanda muka yi kuskure muna fatan Allah ya yafe mana. Fata na Allah madaukin sarki ya sa albarka a wannan auren. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa war haka 29 ga 30 ga watan Disamba shekara mai zuwa a ce mana mu ƙara zuwa mu yi waliya ta haifi yan uku ko ta haifi yan, a ba yan huɗu ba, yan biyu dai ya isa. Bagin da ya tsorata ba da wuri.
Har zai gyara zama na rage. Allah ya sa albarka, Allah ya kawo zuriya ta gari. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah saka malam da alkhairi. A.